Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna yadda ake cire kuɗi a wannan website na Just Cash, sannan kuma zan yi bayani game da matsalar banning da ake samu, so da kuma matsalar withdraw, musamman idan mutane sun yi withdraw ko kuma wajen adding na bank details nasu suna rasa yadda za su yi akan wajen adding na bank details. Sannan kuma idan an withdraw yana daɗewa sai a tare yana pending, ya kwana ɗaya biyu yana pending. Zan nuna dalilin da yasa ake samun wannan matsalar. Amma kafin mu je kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo, yana da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko, link din da za a yi rijista da wannan website yana a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyo nan, zaka samu wannan link, zaka samu link na Telegram. So link din zaka gani a description link ne na Telegram. So wanda idan ka danna wannan link na Telegram zai kawo ka cikin wannan post din. Sannan kuma in WhatsApp kake amfani da shi, baka amfani da Telegram, shi ma zan aje link na WhatsApp wanda idan ka danna kan link din zai kawo ka cikin wannan post din kamar da ku gani. So ga wannan shine link din register a Telegram. In ma a WhatsApp ne, zaka ga wannan shine link din register. Wannan kuma shine bidiyo idan baka san yadda ake register da yadda ake amfani da shi ba wajen register. Wannan bidiyon zai guide ɗinka akan yadda ake register da kuma yadda ake tara kuɗin da a ciki. A wannan bidiyon zan nuna mana da ake cirewa da kuma ƙarin bayani akan matsalolin da ake fuskanta ma wajen cirewa. So dan ka danna link da ke descriptions kamar haka. So kamar da kuke gani, ga na danna link din kamar haka. Bayan ka danna link din kamar haka, so idan ya kawo ka cikin dashboard, abin da ya kamata ka fara yi shine, so ga na log out, bari in login na account ɗina kamar yadda kuke gani. Bayan ya kawo ka dashboard kamar haka, abin da ya kamata ka sani, misali yanzu zan fara da withdraw ne. Kafin kai withdraw, ka tabbatar ka danna akan mine ɗin nan. Dan ka danna akan mine ɗin nan kamar haka, so saboda matsalar withdraw din da ake fama da shi, zaka danna akan account list ɗin nan. Dan kana account list ɗin nan kamar yadda kuke gani, so idan ka tabbatar wannan account din da ka hada su duka sun yi offline, so hakan yana nufin ba ko da kai withdraw ba za a saka ma kuɗin ka ba. Idan ka tabbatar nan gurin yayi offline kamar haka, nan ma ga nan offline, duk ma'ana duk account da na hada da hannu sun yi offline. So dole sai ka gyara wannan offline din da yi sukunna, dan kai withdraw zaka ga ya shigo maka immediately ba tare da wani bata lokaci ba. So misali zan dan yi back kamar haka. Idan kai back kamar haka, sai ka zo ɓangaren scan ɗin nan a domin ka je ka gyara wannan WhatsApp din naka ya koma active, ya zama ya dawo online ka yadda yake aiki a da, ya koma aiki. So zaka danna akan alamar scan ɗin nan. Bayan kana akan scan kamar haka, zaka zo ka ina kace link phone number ɗin nan. Zaka danna akan link phone number, sai ka sa number wayan ka wanda ka sa a can wanda tayi offline din kamar da kuke gani. So wannan number tayi offline, sai na sa wannan number kamar da kuke gani. So ga nan zan sa, sai na danna akan get key ɗin nan. Bayan ka danna akan get key kamar haka, so sai ka je kai login na account details naka. Bayan ya baka wannan key din kamar da kuke gani, gashi nan ya bani wannan key din wanda zan yi amfani da shi in je in yi login na account din. So ga nan zan je in yi login. So bayan dan yi rufe bidiyon kamar da kuke gani. So bayan login ɗinka ya successful, ka tabbata account ɗinka ya koma online kamar yadda na wannan yake, sai ka je ka dan yi back kamar haka, sai ka zo ɓangaren cash out ɗin nan, sai ka zo ka cire kuɗin ka. Bayan ka tabbatar ya koma online, sai ka danna akan cash out ɗin nan. Kamar da gani, minimum abin da ake cirewa a yanzu shine ₦5,500 zuwa ₦8,400 zuwa 12,240. So a da minimum abin da ake cirewa shine ₦3,300. Sannan kuma idan zaka cire, misali ina son yin withdraw na 8,400 nan, misali idan na akan 8,400 nan, za ku ga actual amount da zai shigo cikin account ɗina 8,000. Amma su ba haka suke ba, sa ɗaukan charge. Wannan amount da suke saka maka, suna ƙara maka da wannan fee din gaba ɗaya su tura maka account ɗinka kawai. Sai kana akan withdraw ɗin nan. Bayan kana akan withdraw, sai kai confirm. Bayan kana akan confirm kamar haka, za ka ga withdraw ɗinka ya successfully, shikenan za ka ga yana pending. So kamar da gani, ga nan withdraw ɗin mu yana under review kenan. So ga yana pending review. So yanzu za mu jira kankan lokaci tunda WhatsApp ɗin yana online, ba buƙatar jinkiri, za su saka mana nan kuɗin. So bara mu jira shigowar wannan withdraw ɗin namu. So kamar yadda kuke gani, ga withdraw namu nan ya shigo successfully, ga nan 8,400. Kasancewar na ce ba sa ɗaukan withdraw fee, so abin da kai withdraw shi za a tura ma. Idan na kuma cikin website din, za ku ga ya tashi daga pending review, za ku ga ya koma withdraw success. To za mu ga idan mun shiga inda aka ce withdraw details ɗin nan, so za ku ga withdraw namu yayi successfully kamar yadda kuke gani. Ga nan kuɗin mu ya shigo immediately, yana shiga cikin awa ɗaya ko kuma minti 30 in dai WhatsApp ɗinka ya kasance a online. Sannan kuma masu samun matsala wajen linking na account, misali idan ka danna akan cash out ɗin, idan kana fuskantar matsala wajen linking na account ɗinka, idan ka danna akan cash out ɗin kamar haka, bayan kana akan cash out kamar haka, so zai baka damar kai linking na account naka. So yanzu ni na linking na account guda biyu. Misali idan ina son ƙara, misali ko kuma baka yi ba, zaka danna ina aka ce add a new card ɗin nan. Abin da mutane suke fuskanta, misali inda aka ce bank card type ɗin nan, ana buƙatar ka zaɓi banki ne, ana buƙatar ka zaɓi banki ne. Misali idan na danna akan OPay ɗin nan, su ga bankuna nan, duk bankin da kake da shi zaka zaɓa a gurin nan. Misali na zaɓi wannan Stanbic ne confirming. So misali wajen card number ɗin nan, akwai abin da mutane har yanzu ba su fahimta wajen card number ɗin nan. Suna tunanin wannan nambobin na jikin ATM nasu shi za su sa. So ba shi ake so ku sa ba, ba wannan nambobin na jikin katin ATM ɗin ku ake so ka sa ba, account number suke so ka sa a gurin nan. Wajen card number ɗin nan, account number suke buƙatar ka sa. Sai ka saka account number naka a nan gurin. So ka saka account number ɗinka complete. Kana sa account number ɗinka gaba ɗaya, misali kenan. So sai ka zo wajen name ɗin nan, sai ka sa sunan account naka, sunan account naka na banki.
Sunan account naka na banki, sai kai confirming, sannan kuma ka bada space, sai kai confirming. Za ka ga ya adding successfully kamar yadda na wannan yayi a nan gurin. So za ku ga nan ya adding na account guda biyu, ga nan ya adding successfully. Yanzu ina son cire kuɗi, zan iya cirewa da kowane banki a nan gurin. Ga Opay, ga PalmPay, gaba ɗaya sun hau successful. Sannan kuma masu matsala ta banning, so ana banning, ba wai ba a banning ba, amma abin da ya kamata ku sani shine, so in har ka san WhatsApp ɗinka yana da muhimmanci a gare ka, so ba da wannan WhatsApp ɗin zaka yi amfani ba. Zaka nemi wani WhatsApp daban ne wanda zaka yi amfani da shi, wanda zaka je ka abin nan, wanda zaka je zaka yi amfani da shi ka bubbuɗe WhatsApp da yawa, wanda baka amfani, wanda kake amfani da shi da kar ka amfani da shi wajen linking ɗin nan. Amma wanda baka amfani da shi, ka samu sabbi, kai ta buɗe WhatsApp da yawa, kai ta linking na account. Sannan kuma akwai waɗanda idan sun ajiye multi space a wayar su baya musu aiki. So a wannan bidiyon zan nuna mana wani application wanda kaman waya, idan misali kaman waya yake, idan ka sauke shi zai baka damar kai sauke wani app din daban. So ga da wayar guda ɗaya ne, amma shi application din kamar kayi amfani da waya biyu ne. So shi haka yake aiki. Bari nuna mana yan dabarun da za mu bi. So duk da bidiyon zai ɗan yi tsayi. Misali, idan ka shiga cikin Play Store, za ka yi searching na wannan app din kamar yadda kuke gani. So wannan app din mai suna Island ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, Island ne kamar da wannan app din. Zan ajiye muku link din sahima a descriptions na wannan bidiyo wanda za ku sauke, ko kuma dai ku shiga Play Store din. In ban ajiye ba, sai ku yi searching na wannan app din. Misali, gashi na shiga Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store naka kamar haka, za ka yi searching na wannan app din mai suna Island kamar da gani. So gashi nan, so za ka gan shi a nan. So idan ka sauke a wayanka, kamar ka yi amfani da device biyu ne a waya ɗaya. Ran ɗaya refresh. So kamar da gani, a wannan shine icon na application din. So idan ka sauke wannan app din, kamar kai amfani da device biyu ne a waya ɗaya. Misali, ga ni na sauke shi, zan danna akan open kamar haka. So kasancewar Android, idan da Android kake amfani, zai buƙaci yan setting. Duk inda ya buƙaci setting, ka danna mai allow. Duk inda ya buƙaci permission, ka danna mai allow. So misali, ga ni ya kawo min nan, duk wannan files din suna kan waya na yanzu. So a duk inda ya buƙaci permission, ka tabbatar ka danna mai allow. So ga ni ya bani Play Store ga folder ta download, ga kuma file. So abin da zaka shine, so Play Store ɗina yanzu ya riga ya zama guda biyu kasancewar na sauke wannan app din. Wannan ga Play Store na asali na wannan wayan kenan. So idan na dan ja baya kamar yadda kuke gani, so kamar da gani, gashi nan, wannan shine wayan da na sauke wannan app din, shi ya bani wannan application din kamar da ga Play Store na wannan app din kenan. So idan na danna akan Play Store nashi kamar haka, idan na danna zai buƙaci in register. Kun ga dai wancan Play Store din a sace yake, amma kuma wannan ya ba da damar in register. Ba ku ga in kuma wancan din. So wannan yanzu na sauke app din a shi, za ku ga wannan a sace yake gashi ko. So a wancan kuma, a wancan wannan application din da ya nuna min ke dai in register. So haka zaka kai register, ka sauke app na WhatsApp. Idan kai sign in da email naka kamar yadda kai a wancan din, idan kai sign in da shi, sai ka sauke app na WhatsApp. Zaka iya sauke WhatsApp, normal WhatsApp da kuma WhatsApp Business. So misali, idan normal WhatsApp ka sauke, zai baka damar ka hada account guda biyu a waya ɗaya idan normal ne. Misali, ga wani app na WhatsApp, wannan shine normal WhatsApp Messenger kenan. So business kuma a account ɗaya zai baka damar ka hada. Misali, wannan shine app din na WhatsApp normal ko. So zan yi amfani da wannan WhatsApp normal din kamar da gani. Idan na shiga wajen layuka guda uku nan kamar da gani, misali na shiga layuka guda uku nan, so zai bani damar in abin nan dan akan setting. Bayan kana akan setting, sai ka danna akan ɓangaren account, zai bani damar yin adding na account. Idan da normal WhatsApp kai Messenger kenan, so zai baka damar kai adding na account. Sai ka danna akan add account ɗin nan. Idan kana akan add account din, zai baka damar ka sa account guda ɗaya, account guda ɗaya. Kaga kenan ka samu account biyu, sai ka ɗauka kai ta linking. Haka ake. So idan kuma da WhatsApp Business, idan ka sauke WhatsApp Business, misali idan ka sauke wannan Messenger din a wayanka, kana da normal guda ɗaya, wannan ta hanyar amfani da wannan app din, so shi ma kana da waya ɗaya. Kaga zaki nan zaka hada account huɗu kenan, account guda huɗu kenan. Kamar yadda nuna muku, haka zaka bi. Sannan kuma idan ka ɗau, sai ka ɗauko WhatsApp Business, shi ma idan ka sauke shi, account da ake dora mai WhatsApp Business, idan ka sa mai account ɗaya, so kaga ya zama biyar kenan. Shi ma ga kuma na ainihin wayanka kana da WhatsApp Business kamar wannan, ka ga na ainihin wayanka, shi kuma shi ma kana da account da shi, account da yake aiki. Ka kenan ka samu account shida kenan ta hanyar amfani da wannan process. So haka ake bi a linking na WhatsApp. So kar ku wasa da wannan app din. So za ku yi ta buɗe sabbin layuka kuna linking. So ana amfani da wannan damar ana samun kuɗi ga waɗanda multi space baya musu aiki kenan. So muna godiya da kasance da kai da Uzairi TV Village. Idan ka daɗin wannan bidiyo, ka mai alamar liking. Idan kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka mai alamar subscribe. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. Idan tambaya, ajiye mana a comment section.
Let the animals.